A cikin shirin namu na yanzu, za ku ji rahoto game da yanayin tsaro a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Yayin da a baya-bayan nan 'yan bindiga ke yawan kai hare-hare a wasu sassan yankin da a baya ba su fuskanci hare-haren ba. To ko me masana harkokin tsaro ke cewa game da wannan lamari?
Shugabanni da hukumomi sun gaza su ƙarfafa gwiwawun al'ummar da ya kamata a samarwa da tsaro, ƙarfin gwiwar samun ba da bayanan da suka kamata domin magance wannan matsala, domin akwai bayanan a tattare da al'umman da ake kaiwa har-haren.
Dr. Yahuza Ahmed Getso kenan, za ku ji ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro, wanda shi ma ya tattauna a kan batun dawowar hare-haren 'yan bindiga a kwanan nan a wasu sassan da a baya suka samu sauƙi a arewacin Najeriya. Amma yanzu dai ga cikakkun labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga kuma labaran duniyar. A yau Juma'a shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi bakuncin Prime Minister Japan Shigeru Ishiba a fadar White House a ziyarar da Tokyo ke fatan ƙarfafa kawancen Amurka da Japan a daidai lokacin da Trump ya fara aiwatar da manufofin ƙetare da suka tada hankalin ƙawaye da abokan adawar ƙasar. Ana sa ran Trump da Ishiba za su tattauna kan ƙara yawan atisayen soji na haɗin gwiwa da aiki tare a ɓangaren tsaro da fasaha da inganta zuba jarin Japan ga Amurka da kuma makamashin da Amurka ke fitarwa zuwa Japan, in ji wani babban jami'in gwamnatin Trump a wata ganawa da manema labarai a yau Juma'a. Jami'in ya ce za su kuma tattauna game da inganta hanyoyin tsaro ta yanar gizo da ƙarfafa haɗin gwiwar sararin samaniya da inganta damar kasuwanci na haɗin gwiwa domin bunƙasa fasahohi masu muhimmanci da suka haɗa da AI da na'urori masu ƙwaƙwalwa. Ziyarar Ishiba ta zo ne a daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar a Tokyo, yayin da Trump ya matsa lamba kan wasu ƙawayen Amurka da abokan hulɗa, yana mai cewa yana son mamaye Canada a matsayin wata jiha ta Amurka da mallakar Greenland daga Denmark da kuma mamaye mashigin ruwa na Panama. Manzon Amurka na musamman a Rasha da Ukraine ya faɗa a jiya Alhamis cewa Amurka na shirin ƙara matsa lamba kan Rasha ta hanyar ƙaƙabawa Rashar takunkumai domin ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A wata hira ta musamman da jaridar New York Post, jakada na musamman Keith Kellogg ya ce akwai damar da za a ƙara sakawa Rasha takunkumi, musamman a ɓangaren makamashi na Rasha. Kellogg ya shaidawa jaridar ta Post cewa ya fahimci Moscow da Kiev za su yi sulhu domin kawo ƙarshen abin da ya kira mummunan kisan kiyashi a yankin. A cikin hirar, Kellogg ya kuma soki lamirin tsarin gwamnatin tsohon shugaban Amurka Joe Biden na goyon bayan Ukraine na tsawon lokaci, yana mai bayyana hakan da sakaci amma ba dabara ba. Kellogg ya ce gwamnatin Trump ta mai da hankali kan tsatsauran matakin kai ƙarshen yaƙin, wanda ya haɗa da tallafawa Ukraine da ƙarin matsin lamba kan Rasha. Wata kotu a Cyprus ta yanke wa wani ɗan ƙasar Siriya hukuncin ɗaurin shekaru 3 a gidan yari bayan samun sa da laifin haddasa mutuwar wata yarinya 'yar shekaru 3 da haihuwa sakamakon ƙishirwa a cikin wani kwale-kwalen da aka yi wa lodi fiye da kima da ya kwashe kwanaki 6 ba tare da isassun kayan abinci da ruwa ba. Ofishin babban mai shigar da kara ya faɗa a yau Juma'a cewa matukin jirgin ruwan mai shekaru 48 ya gaza tabbatar da tsaron 'yanci ranin Siriya 60 da ke cikin ƙaramin jirgin kwale-kwalen wanda ya taso daga Lebanon a watan Janairun bara. Matsalar bugawar inji ta tsayar da jirgin a tsakiyar ruwa a gabashin tekun Mediterranean, inda da yawa daga cikin fasinjojin da suka rasa rayukansu suka fara shan ruwan teku da kuma fitsarinsu domin kashe kishirwa. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ministan tsaron Isra'ila ya umarci rundunar tsaron ƙasar da su tsara wani shiri ga Falasɗinawa su fice daga zirin Gaza, biyo bayan shawarar da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na yadda za a gudanar da yankin da aka ruguza. Ministan tsaron Isra'il Katz ya ce shirin zai hada da zaɓin fita ta tsallaka yankin ƙasa da kuma tsari na musamman na ficewa ta ruwa da ta jirgin sama. Katz ya yi marhabin da abin da ya bayyana a matsayin tsari mai ƙarfi na Trump ga mazauna Gaza da su fice daga yankin na Isra'ila da Isra'ila ta lalata sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai kan mayaƙan Hamas. A jiya Alhamis Trump ya ce kamata ya yi Isra'ila ta mayar da zirin Gaza a hannun Amurka bayan kawo ƙarshen yaƙi da Hamas, kuma babu buƙatar kasancewar sojojin Amurka a can. Trump, wanda ya buƙaci Amurka ta mallaki yankin da ke kusa da tekun Bahar Rum, ya fitar da sanarwa a kafar Truth Social inda a ƙarƙashin shirin nasa ya ce da tuni an riga an sake tsugunar da Falasɗinawa sama da miliyan 2 a cikin kyakkyawan al'umma mafi walwala da sabbin gidaje na zamani a yankin.
Shugaban Majalisar Koli ta Iran ya ce babu alamar hankali, hikima ko kuma darajantawa a tattaunawa da Amurka bayan shugaba Donald Trump ya yi watsi da tattaunawar shirin nukiliya da Tehran. Ayatollah Ali Khamenei ya kuma ba da shawarar cewa bai kamata a yi shawarwari da irin wannan gwamnati ba, to amma bai kai ga ba da umarni kai tsaye na kada a yi hulɗa da Washington ba. Kalaman na Khamenei ga jami'an sojin sama a Tehran a yau Juma'a da alama sun saɓa wa kalamansa na farko da suka buɗe ƙofar tattaunawa. Khamenei, ɗan shekaru 85 a duniya, a koda yaushe yakan yi taka tsantsan a kalamansa game da tattaunawa da ƙasashen yamma.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da jami'an tsaro a Najeriya ke ci gaba da ƙoƙarin magance matsalar tsaro a ƙasar, har yanzu wasu sassan arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga, lamarin da ya jefa mazauna yankunan cikin yanayin fargaba. Ko a cikin wannan makon sai da 'yan bindiga suka sace mutane da yawa a garin Tsiga da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina. Cikinsu har da tsohon babban daraktan hukumar yi wa ƙasa hidima, Janar Maharazu Tsiga mai ritaya. Wakilin Muryar Amurka Sani Sha'ibu Malumfashi ya yi hira da masanin harkokin tsaro game da batun.
Halin da ake ciki yanzu, mazauna yankunan karkara da birane suna kwana da wuni cikin zillumin farmakin 'yan ta'adda, wanda hakan ya dakushi ayyukan noma da kiwo har ma da hada-hadar kasuwanci a kasuwannin dabbobi da ke ci mako-mako. Abin damuwa a nan shine yadda mutane suka tsorata, ba su ma son yin magana game da harkar ta'addanci ko kuma abin da ya jibanci hakan, sabili da dalilai na tsaron lafiyar kansu. A da wannan al'amari mutanen da ke kudancin jihar Katsina sai dai su ji auko irin waɗannan abubuwa a nesa da su. To amma wannan al'amari ya riga ya kau. Don makonni can da suka wuce an kai wasu 'yan hare-hare a Dayi, Malumfashi da Kankiya. Mummunan hari na baya-baya da aka kai sun hada da yin garkuwa da ɗan shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Malumfashi, kana kuma aka harbi wani jami'in tsaro. Kana kuma Alhamis ɗin nan da ta gabata sai gaya sun darra cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bakori, wato a garin Tsiga, inda suka yi garkuwa da Brigadier General Maharazu Tsiga, tsohon shugaban hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC, kana suka ƙona wasu gidaje da dama tare da yin garkuwa da mutane tara. Kan hakan ya sanya na tuntuɓi Dr. Yahuza Getso. Shin ya ake waɗannan al'amura ke ta ƙara yaɗuwa alhali ana maganan cewa abubuwan nan sun lafa sosai?
Shugabanni da hukumomi sun gaza su ƙarfafa gwiwawun al'ummar da ya kamata a samarwa da tsaro, ƙarfin gwiwar samun ba da bayanan da suka kamata domin magance wannan matsala, domin akwai bayanan a tattare da al'umman da ake kaiwa har-haren. Na biyu, hukumomin tsaro da ma'aikatan tsaro kullum suna ba da labarin domin abin da suke faɗa daban kuma abin da ake gani a aikace daban. Na uku, masu kai hare-haren nan ba baƙi ba ne, 'yan ƙasa ne. A duk inda suke kai waɗannan hare-hare a ƙananan hukumomin da zan ba da misali na jihar Katsina, ko ka ce Batsari, ko ka ce Malumfashi, ko ka ce Musa, ko ka ce Matazu, ko ka ce Kankara, Bakori ko makamantansu, dukkaninsu babu wanda ba a san wane ne ba, kuma ba wanda ba a san inda yake ba, kuma ba wanda yake yin abin da yake yi a ɓoye. Idan har kun ce ba ku san suwa yake aikata waɗannan laifukan ba ko ku san inda suke ba, to ta yaya aka yi kuke ba mu labarin cewar kun zauna sulhu da su ko kuma ana buƙatar a yi magana sulhu? Kenan akwai lauje cikin naɗi.
To yanzu ina mafita?
To mafita, a binciko bara gurbin da suke ba da gudunmuwa a cikin jami'an tsaro domin gaza kaiwa ga gaci, da kuma tabbatar da cewar hukuma da gwamnati da shugabannin hukumomin tsaro sun samar da tsarin nan na in ba ka yi ba ni guri. Dukkan waɗanda ake da zargi da hannu da su cikin sarakuna da malaman addini da shugabannin majami'u da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki, a fito da su waɗanda aka kama, a kai su gaban kuliyaman ta sabo, duk hukuncin da sabo ya yanke a ɗauki matakin aiwatar da wannan hukuncin. Na ƙarshe shine Isa ga waɗanda suke aikata waɗannan laifukan a guraren da suke domin ɗaukar matakan da suka kamata a kansu. Idan kuma har yanzu ana tunanin ba a san su ba, ba a san ko su wane ne ba, to ya kamata a dawo a zauna, ko dai a yi sulhu su aje makami, ko kuma a ɗauki matakin babu sani babu sabo na ladabtarwa wanda zai kawo ƙarshen abubuwan domin a zauna lafiya.
To amma sun riga sun tsorata mutane ta yadda ba sa iya faɗi, ko dai su zama bayi don neman zaman lafiya da 'yan ta'adda.
Kenan mutane su daina tsorata, su daina razana. Ita mutuwan nan dai guda ɗaya ce, duk dabara ka da kewaye kewayenka kuma sai ka mutu. Da haka yanda Allah ya rubuta mutuwar, da a kashe ka kana kwance a ɗaki, gara an kashe ka kana gwagwarmayar neman ya za a yi a samar da tsarin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dr. Yahuza Getso, mai sharhi game da harkokin tsaro a Najeriya. To a halin yanzu dai mazauna yankunan karkara sun dukufa ga yin addu'o'i a masallatai da majami'ai don neman taimakon Allah a samu ƙarshen wannan al'amari. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba yadda 'yan bindiga daɗi suka yi awon gaba da wasu mutane a jihar Katsina, a ciki har da wani general na soja mai ritaya. Yayin kuma da kalubalen tsaro ke ƙara sake kunno kai a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. Toma Dalla. A shekaran jiya ne 'yan bindiga daɗi suka yi awon gaba da wasu mutane a garin Tsiga da ke jihar Katsina, a ciki hadda tsohon darakta janar na hukumar shirin yau ƙasa hidima, wato NYSC, General Maharazu Tsiga mai ritaya, wanda Katsinawa ke cewar yana taka rawa ainun wurin faɗi tashin samar da tsaro a jihar ta Katsina.
Sunana Abdullahi Aliyu Katsina, shugaban ƙungiyar wayar da kan al'umma akan shugabanci na gari, zaman lafiya da ci gaba na ƙasa. Kuma kamar da ka sani, Janar Tsiga ya halarci taron da muka shirya na masu ruwa da tsaki a harkar tsaro na jihar Katsina, wanda shi Janar Daku ya jagoranta a wancan lokaci, wanda muka yi gangami da wayar da kan mutane da kuma kira akan gwamnatin tarayya ta yadda za a haɗa kai domin ganin cewa an kawo ƙarshen matsalar tsaro. Kuma a matsayin shi na tsohon jami'in tsaro, General a wancan lokaci ya ba da gagarumin gudunmuwa a wannan security summit da aka yi a jihar Katsina, wanda wannan ne ya haifar da taron da gwamnonin jihohi bakwai na arewa maso yamma suka halarta a jihar Katsina. Ɗaya daga cikin abubuwan da shawarwarin da aka bayar sun taimaka musamman a wannan gwamnatin da muke kai na bijiro da jami'an tsaro na cikin gida wanda za su taimaka ma jami'an tsaro na tarayya. Saboda haka gaskiya mutum ne jajirtacce mai ƙoƙarin ganin cewa ya ba da gudunmuwa a wajen ci gaban jiha kuma ci gaban ƙasa gaba ɗaya, musamman a harkar tsaro. Muna fata za a kuɓutar da shi da sauran duk mutanen da suke hannu a cikin ƙoshin lafiya.
To me satar Janar Tsiga ke nufi ga sha'anin tsaro?
Gaskiya satar Janar Tsiga abu ne da ya firgita mutane ƙwarai da gaske, a musamman mutanen da suka fito daga wannan yankin da jihar Katsina da kuma ƙasa gaba ɗaya. Abu ne wanda aka kitsa shi kuma aka daɗe ana kitsawa domin a firgita gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Amma dai gaskiya wannan babbar barazana ce ga tsaron Najeriya gaba ɗaya, a ce general ɗin soja za a iya bankarawa a kowane lokaci aka ga dama a kama shi. Zai iya zama gaskiya barazana ce da kuma wani sako mai ƙarfi ake tura ma jami'an tsaron Najeriya.
A gaida Abdullahi Aliyu Katsina. Bashir Dan Musa wani mai ruwa da tsaki ne a jihar ta Katsina, wanda ya mana fashin baki akan yadda a bayan nan matsalar tsaro ke ƙara ruruwa a jihar tasu da mashiyar arewa maso yammacin Najeriya.
A matsala ce babba. Ita dawo da ƙarfi gaskiya ne. Ba daɗe ba yana sun shiga wani gari a Ɓaure a ƙaramar hukumar Safana, inda suka yi ta'addanci ba kaɗan ba, suka kashe mutane da dama. Sun matsa mai yanzu Malumfashi da ƙauyukan da ke zagaye da Malumfashi. Ba a cikin satin nan wajen ƙauye biyu suka shiga a yankin Malumfashi, kuma cikin garin Malumfashi ma kanta ba a bata baya ba. Kuma sai gashi Daga baya bayan nan sun shiga Tsiga, sun ɗauki Janar Maharuzu wanda yake yayi EDG NYSC. Matsalar babba ce sosai, amma ina ganin abin da yanzu kamar a ce Janar Tsiga, ka ka je ka ɗauki tsohon soja irin su Tsiga, mutum da bai da tsoro bai da komai, sai an baka bayanin irin yadda zai hito ba tare da irin kayan tsaron shi ba na makamai, kuma ba tare da masu tsaron shi ba. Ka gane, in ba dan cikin gida ba zai san wannan, babu zai san wannan, dole sai dan cikin gida misali. Saboda haka matsalar babba ce, kuma abin da matsalar take nufi tana nuna cewa duk wannan yankin namu nobody is safe.
Kazalika a jihar Zamfara ma mai maƙwabtaka da jihar ta Katsina, matsalar tsaron na ci gaba da ƙara dawowa gadan-gadan, kamar yadda wannan bazanfaran da bai sama ambaci sunansa ke mana ƙarin bayani.
Bisa ga farmakin da sojoji suka kai kwanan baya ga waɗannan mahara yankunan mu na jihar Zamfara, kamar yankin Zamfara ta Arewa, yankin Shinkafi, Zurmi, Ƙauren Namo da abin da ya kai Shinkafi ya shiga cikin Gobir. So magana gaskiya, bayan wannan abun da ya faru yanzu kuma sojoji sun ɗaga kafa, abubuwan nan kuma suna sake dawowa a wasu yankuna, saboda su maharan sadda aka kai musu farmaki sun riga sun gudu sun koma wata yanki na Maradun. Wasu ƙauyuka sun riga sun ga sadda suke tashi suke shiga ta Maradun su tsallaka su shiga Anka, abin da ya yi mahara. To ko da ma irin waɗannan abubuwa, shekaran jiya ma akwai wani taro da aka yi na su Ilamaniya a nan yanki na 'yan ta'adda ne, babban ɗan ta'adda ne wannan wanda aka sani na waɗannan yankuna su Sabon Birni Isa, ya haɗa taro da sauran mayaƙan shi na ganin cewa sojoji sun ɗaga musu ƙafa. So mu abin da ko da ma damuwan mu, idan an ka ce za a irin wannan operation din, ya kamata a ce gwamnati ta ci gaba da yi na ba kyakkyaftawa. So amma barin shi yanzu kaga sun dawo suna farmakin wasu yankuna waɗanda su kuma da an ɗan samu sauƙi ta wajajen.
Wannan batu kuma na rashin tsaron da kuma ke ƙara kunno kai haka ke faruwa a jihohin Kaduna, Niger da sauran sassa na Najeriya. To shin yanzu ina mafita? CP Rabiu Ladodo tsohon kwamishinan 'yan sanda mai ritaya da kuma ke sharhi a kan sha'anin tsaro.
To abin da za a yi nan shine na ɗaya, wani abu da ake ce manaci damben kuturu. Duk wani mataki da gwamnati ke ɗauka na fatattakar 'yan bindigan nan, kana nan kuma sai ka ji an yi shiru. To tunda akwai target, an san iyakarsu, an ce an san inda suke, an ce an san dazuzzukan da shin wannan operation ko kuma wannan hoɓɓasa da gwamnati ke yi, a nace mana har sai an kai wani matsayin da an san cewa an ci nasara. Abin na biyu kuma, magani na bai ɗaya. Madamar wannan jihar za ta yi sulhu, wayan kuma ta ce batan sulhu, wannan jiha tana bakin ƙoƙari ana fatattaka su, can kuma ba a fatattaka su, to lalle ne ka ga abin yana ɗan dawowa. In an fatattake su daga Zamfara, to za ka ga sun dawo Katsina. In an fatattake su daga Katsina, za su koma Zamfara. To me zai sa ba za a ɗau a mataki na bai ɗaya ba? Gwamnatin tarayya a nan tana da rawar da za ta taka sore ta haɗa hancin duk wani yunkuri da jihohi ke yi. A yi na bai ɗaya a huta a gama da wannan abun. Sannan maganar sulhu, ba ni da matsala da maganar sulhu, illa iya kawai yaudara. Duk wani sulhu da za a yi inda da yaudara ciki, to wallahi ba zai tasiri ba. Babu matsala ga sulhu illa yaudara. Za ka ga gwamnati ta yaudari wa'annan 'yan bindigan da suna an yi sulhu, ko kuma a'a, su 'yan bindigan su yaudari gwamnati da an yi sulhu. Wallahi Malam Hassan, in na gaya ma wasu sirrance-sirrance na sulhu da na ji, kai, abin ba daɗi wallahi.